Zanga-zanga a Tel Aviv.
A Isra'ila ke.
A Isra'ila na cikar kwanaki 1000 cip-cip
da fara me?
Da fara yaƙin Falasɗinu Da Isra'ila, 7 ga watan Oktoba.
da Isra'ila. Kwarai da gaske.
Wanda kuma masu zanga-zangar sun fito ne da ayoyin tambaya kala-kala. Daga ciki shine cewar mahukuntan Isra'ila, ususan gwamnatin Benjamin Netanyahu, ta gaza.
Bibi, ƙwarai da gaske.
Bibi Netanyahu ya gaza.
Gaskiya ne.
Me yasa aka bari ma har Hamas ta sami dama a wannan rana da ta zama ita ce mujazar halin da su, kamar yadda suke ikirari, suka samu kansu a ciki, suna kukan ‘ya'yayensu, mutanensu, dukiyoyinsu, sun yi hasararsu tun daga ranar nan ta 7 ga watan Oktoba shekarar 2023?
To ai wannan wani abu ne wanda yake zai ba da mamaki. Bahaushe ya ce wanzami ne baya san jarfa. In sun kalli abin da Hamas ta yi a matsayin mujazar halin da suke ciki, su ma ba su waiwayi tarihi ba. Da sun waiwayi tarihi, da ba daga bakinsu ya kamata a ji irin wannan fargar jajin ba, wanda sai da aka fille wa jajin kai, jajin ya tuna yana da laya. Dalili kuwa a nan shine, in muka ɗauko history ɗin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila tun daga shekara ta 1948, tun daga lokacin da Amerika ta ba Isra'ila diplomatic recognition, karbuwa ta fuskar diplomasiya, tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman a White House, tun daga farkon shugaban ƙasar Isra'ila na farkon shine David Ben Gurion, ta zuwa kan shugabanni da yawa da muka sha zana su. Wace irin ta'asa ce a duniya ƙasar Bani Isra'ila da taimakon shugabanni successive governments na America daban-daban waɗanda ba a tara wa 'yan Falasɗina gajiya ba? In kika duba gwamnatin Truman, ita ce mai laifin farko wadda ta yarda da kafa ƙasar Bani Isra'ila, ba don komai ba, ba don tabbatar da equity da justice ba, don tabbatar da muradin Amurka a Gabas ta Tsakiya, musamman yadda suke da alaka da irin ɗimbin arzikin mai da Allah ya ba wannan yanki na duniya, wanda kusan kashi 75 ke account. Tun daga wannan lokacin ya nasa ya tafi, Dwight Eisenhower ya karɓe shi. Bayan ya yi nasa ya tafi, aka samu lokacin da su John F. Kennedy suka yayin su, aka samu lokacin da su Johnson suka yayin su, aka samu lokacin da su Nixon suka yayin su, irin su Ford, har ki zo kan wannan shugaba Donald Trump ɗin da ake magana. To amma duk ba su waiwayi baya ba, saboda ba sa koyin darasi daga tasiri. Ai in wata mujaza ce, to dole ka duba menene sassalan mujaza tun farko, ya aka yi tsarin. Dama ita kafuwar Bani Isra'ila an yi ta ne on the basis of persecution, an yi ne a doron gwadaban zalunci da aikata ta'asa iri-iri. In ban da wanzami ba san jarfaya, wannan furcin zai fito daga bakin hukumar ƙasar Bani Isra'ila? Ai munafunci dodo ne, me shi yakan ci, kuma Bahaushe ce shi alaki kwikwiyo ne. Saboda da sun duba tarihi, da babu su faɗi wannan abin ba, da kuma suna da kunya, da ba su yadda duniya ta ji wannan furucin ya fito daga bakin su. Saboda haka su kuma 'yan Hamas da ake kallo yau, duk irin zaluncin da ake wa mutanen Palestine, da babu irin 'yan Hamas ɗin waɗanda su ma daga ɓangaren struggle ɗin da suke da fafutukar da suke a matsayinsu na 'yan gwagwarmaya da suke yaƙi akan aƙida, to da Allah kaɗai ya san yawan kaburburan da za a gina. Kila ma a dinga gina mass graves ɗin nan, kaburburan nan da ake saka mutum 200 ko mutum 300 a lokaci guda, saboda ta'asar da shugabannin Isra'ila masu ɗabbaka sharuɗa irin da ƙa'idoji irin na Yahudu, da ba a san abin da za su yi 'yan Falasɗinin ba. Kuma babban koma bayan da suka samu a matsayinsu na Larabawa da suke da 'yan uwa sun basu a Gabas ta Tsakiya da wani sashe na Afirka, aka kasa samun haɗin kai da wata inuwa guda ɗaya da za ta kalli waɗannan ƙasashe na yammacin duniya ta nuna musu cewa zalunci ba halak ba ne ba, kuma tunda kuna da interest, kuna da buƙatu da muradai akan dukiyar mu, ku mallake mu da dukiyoyin namu. Ba dan suna da kuɗin kujerar ta mulki ba, da wannan furucin ya kamata su gaya musu: ba za mu yarda da dukkan wani abu da ya kama da ta'asa akan yan uwanmu da ke Palestine. Amma shugabannin Larabawan waɗanda suka fito suka na da gat, suna da ƙarfin gwiwar faɗar a zo a haɗa kai a ƙarƙashin inuwar Pan-Arabism, kamar yadda su Jamal Abdel Nasir da irin su Muammar Gaddafi suka yi, amma ba a irin wannan abubuwan ba.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Hamas take kallon kanta a matsayin liberation force, kamar wata runduna ce ta kuɓutar da ta ko ta ceto, wadda za ta ceto 'yan Falasɗinu daga irin ukuba da bondage da wani wato takunkumi da wani sasari da aka riga aka garkame musu a kafa, yadda ba za su iya motsa su walwala ba. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda in aka duba hukumomin ƙasar Bani Isra'ila ba su da ta cewa duk wani zalunci da ake a duniya ai sun yi. Ko wannan yaƙin da aka fara shekaran jiya ne muka faɗi ƙididdigar yawan mutanen da aka kashe a wannan yaƙi na Palestine da Isra'ila, kimanin mutane 70,000 ne muka ce da
70,000 da wani abu.
To ki ji a ce ka kashe mutane 70,000 da wani abu a cikin shekara nawa? A kwana dubu da wani abu.
A kwana dubu guda.
To a cikin kwana dubu guda ka kashe mutane fiye da 70,000, a ina jinin su yake? A ina za ka iya accounting for the blood? Wannan jinin da aka tsotsa na waɗannan innocent mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su aikata laifi ba, ba su yi wani abu wanda suka cancanci a yi musu irin wannan ta'asar ba. Kuma aka wayi gari yau saboda soyayya da san zuciya irin na ƙasashen da suke ganin su suke da ikon duniya irin su Amurka, ba su yadda har yanzu da ake magana wai gwamnatin Benjamin Netanyahu ta aikata laifi da ya dora akan kisan kiyashi, abin da ake kira genocide. Wani irin genocide pattern ake nema? Wata hanyar da za a kalli abin a matsayin kisan kiyashi? A'a, sai an karar da mutanen ƙasar Bani Isra'ila kamar yadda Netanyahu ya yi kirari, saboda ya yi wani furici da na daɗe kullum ina kallon shi, yanzu ma ina duban shi, kuma na tsaya akan ra'ayin da na yi forming da opinion ɗina akan abin da Benjamin Netanyahu yake faɗa. Ba za mu daina yaƙar 'yan Hamas ba sai mun ga babu ɗaya daga cikin duk wanda yake da alaka da irin wannan, babu shi ba wani ɗan Falasɗina a doron ƙasa, sannan za mu daina yaƙar Hamas. Kin ga kenan in kika ɗauko concept ɗin gabaki ɗaya na ƙasar Bani Isra'ila,
Ba za su daina yaƙi ba har sai sun kau da Hamas.
Eh, sun kauda Hamas. To ya za a kauda Hamas? Kuma ai ba extension ma in Palestinin ake nufi, saboda yanzu an fake da Hamas ɗin. A dalilin Hamas ɗin, in kika duba ratio ɗin 'yan Hamas, manyan 'yan Hamas nawa aka kashe, ki kuma dubi 'yan Palestine ɗin fiye da 70,000 da aka kashe. To ba 'yan Hamas ɗin kaɗai abin yake implying ba, ɗan dukkan ɗan Palestine. Magana ce harshen damo da Netanyahu ya amfani da harshen diplomasiya. Kuma abin tambaya a nan shine, wace rana ake ganin za a kawar da 'yan Hamas? Kullum nakan kalli maganar abin da Ayman Al-Zawahiri ya sha faɗa. Ya hira jaridar Washington Post bayan an kashe Osama bin Laden, shine na biyu a hierarchy din su 'yan Al-Qaeda. Ya fito yake cewa duniya ya kamata ta sani ba mu bar kowa a cikin duhu ba. Duk yaƙin da ya dora akan aƙida ba a iya kawar da masu aƙida. Don haka abin da yake faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika, kada duniya ta yi tsammani yaƙi ne da 'yan Iran din za su kudu su balladan su, saboda yaƙi suke akan aƙida, yaƙi suka yi shi suka ɗora shi a imanin, yaƙi akan abin da suka kira shahada, tamkar holy war ne. Suka yi imani da abin da suka yi imani, suka kudirci abin da suke aikatawa, suka yi lashe takobin ba za su daina aikata abin da suke aikatawa ba da cimma burinsu har sai an waye gari babu ɗayansu da yake numfashi a duniya. To Amerika ta yi tunanin irin waɗannan mutanen sun fito su yaƙe su ne su ba da kai bori ya hau don biyan buƙatar Amurka. Ko Donald Trump ɗin shi ma ya tuna wannan ba ƙaramin mafarki mai tsada ba ne yake.
To, mita 93.1, bari mu tafi kuma mu tsallaka mu ji su a can Falasɗinu su kuma me suke ciki. Lokacin da ake yarjejeniyar tsagaita wutan nan, akwai wata alama da ta nuna cewar ƙasashen Larabawa 'yan uwansu maƙotansu za su kawo musu ɗauki. Amma ba mu sani ba ko da dai a wannan lokacin ɗaukin an nuna kamar takaitacce ne. Suna cikin kamfar abinci, magunguna, suturu, muhalli da sauransu. Har aka zo aka yi wata irin damuna a can a wannan lokacin, aka yi ambaliya, aka zo aka yi hunturu, ɗan tsagwaron sanyi. Sai ake kuma bibiya tsawon wannan lokaci babu abin da ya sauya. Shin ƙasashen na Gulf mancewa suka yi da wancan alkawari ko kuwa yaya?
A to su ƙasashen Gulf idan
Ko tasu yanzu ta ishe su, don haka ta kai ta kai.
Abin da nake fito in faɗa kenan. Ta ishe su, su ma yanzu suna cikin wani kukumi, saboda a yanzu idan kika duba su ya za a yi su samu kansu, ya kuma za a ya kare wannan yaƙi, sun fi kowa damuwa da wannan yaƙi.
Na farko dai, da yawa Iran ta zarge su, su ne suka ba da base, suka ba da sansani, Amerika da Isra'ila suka yi amfani suke kaiwa Iran hari. Kuma shi yasa lokacin da ake wannan yaƙin sai mahukuntan Iran suka kalli muhimmancin idan za su kai farmaki ramo gayya to ta kare akan wannan ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf waɗanda suke da zazzurfar alaka da Amurka, wanda shugabanninsu suka yadda cewa kujerunsu na iko ba za su zauna lafiya ba matuƙar suka samu farako da Amurka. Kuma har yanzu wannan notion ɗin yana nan a cikin kawunansu, kuma ba su kalli abin a matsayin cewa in sun canja taku abin ba zai musu daɗi ba, kuma ba za su canja taku ba a nan kusa. Na faɗa a cikin wannan shirin duk wannan abubuwan da ake a to da aka yi yaƙin, ana cikin wannan yaƙin Trump ya fito da sako ya gaya musu cewa bayan yaƙin ya ƙare, asarar duk da muka ku za ku mai da asarar da aka yi muku, asarar kuma duk da take da alaka da dukiyoyinmu da investment ɗinmu, ko kuma ku za ku biya mu. Ba wani shugaba a yankin Gulf a cikin shugabannin nan bakwai wanda aka waye gari ya musanta wannan magana ko ya cewa Amurka da shugaba Donald Trump cewa wannan ba za ta saba bindiga a ruwa. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga cewa kafin ma maganar wai duk wani taimako, dama ita kanta abun duk baki ɗaya idan kika kalle ta window dressing ne, ba da gaske suke yi ba. Ai duk wani taimako da za su bayar kafin yaƙin, tunda an yi abubuwa da dama a tarihi da ya nuna tsabagen zaluncin da aka aikata akan su waɗannan Larabawa 'yan uwansu. Na faɗa a cikin wannan shirin, masu sauraro masu bibiyar mu kwakwaf za su iya tuna maganar da ne da nake cewa matakin farko ta fuskar diplomasiya, ƙasashen nan na Larabawa waɗanda suke ganin cewa kamar abin da ake ba daidai ba ne sun kasa fitowa su faɗa saboda tsoron Amurka. Da tun wancan lokutan da ita zaluncin yi nisa su fito su ce alaƙar diplomasiya da mu da Amerika mun yanke, alaƙar economic in abin nan na abu na alaƙar tattalin arzikin ƙasa da cinikayya mun yanke. Kuma duk lokacin da aka ce sun na da wannan yaƙinin yin haka kuma suka gwada shi a ƙasa aka gani, to waɗanda suke ganin cewa suna da wani burbushi na munafincin ƙin taimakon yan uwansu kuma za su sake tunani sau biyu. To amma ba wani wuri da suka demonstrating ɗin will ɗin suka nuna irin wannan niyyar, sai dai magana baka ko Allah wadai da yaƙin idan za su yi, in sun ɗaga leɓensu da bakinsu ba sa ɗaga muryarsu da ƙarfi saboda tsoron Amerika da ƙasashen yammacin duniya. Kuma nake cewa
Akwai wani furuci da wani jami'i a Isra'ila ya yi na cewar su suna taɓa wanda ya taɓa su ne.
Susuwa?
Ben Gvir, guda daga cikin 'yan gabadai-gabadai na gwamnatin Netanyahu, yake cewa mu muna taɓa wanda ya taɓa mana. Falasɗinawa sun taɓa mu ne shi sa muka taɓa su. A Syria an taɓa mu ne shi sa muka taɓa su. A Lebanon an taɓa mu ne shi sa muka taɓa su. Yake cewa kun ga mun taɓa Masar, Egypt kenan. Ai suna zaune lafiya, muna makotaka cikin aminci da su.
To ai abin da yasa shi idan ya ba da misali da Egypt, idan kika duba tsarin Egyptian.
To amma Egypt, inda irony din yake, wato inda abin mamakin yake shine cewar ko akasi shine Egypt ta fi kusanci da Isra'ila ne ko ta fi kusanci da Palestine?
A to idan kika duba ai duk zaki ga suna da sharing din borders ɗin gaba ki ɗayansu, akwai proximity.
A mutane, a al'umma da al'ada, Egypt ta fi kusaci ne da Isra'ilawa ko kuma Falasɗinawa?
A ta fi kusanci da Falasɗina. Tunda idan kika duba Egyptians ai Larabawa ne.
To ya aka ba za su sami wani abu mai kama da agaji ko ɗauki daga mahukuntan Masar ba, sai dai zamto ana ganin alaƙa ta koren ganye tsakanin Isra'ila da Egypt, alhalin Falasɗinawa na tsakiya?
To abin da ke faruwa, amsar anan ita ce duk wani abu da zai nuna cewa Egypt tana taka rawa wajen doing biddings, wato ma'ana ta bin abubuwan da America take so da ƙasashen yammacin duniya. Egypt tun lokacin Hosni Mubarak, idan aka duba lokacin da aka yaƙin Gulf War, sai da ƙasar gwamnatin Misra ta ba da taimakon dakarunta kusan kimanin 30,000 domin a yaƙi Balarabe dan uwansu, yaƙi Saddam Hussein. Kuma ko su shugabannin Egypt ɗin idan kika duba ya aka da irin su Jamal Abdel Nasir, ya aka da irin su Anwar Sadat.
Abubuwa ne duk da suka bujiro akan abubuwan da ƙasashen yammacin duniya suka kulla alaka da wasu daga cikinsu. Jamal ya riga ya nuna cewa shi stand ɗinsa a nan shine Larabawa su haɗa kawunansu a ƙarƙashin wannan ɗabi'a ta Pan-Arabism, amma ba saboda haka su yanzu Egypt a duk kallon da ake musu, idan za ki ɗauko wasu daga cikin a ƙasashen Larabawa 'yan baran dan bibiyar abin da Amerika take so, ita ma Egypt ɗin tana ciki. Saboda haka ta yadda idan ta maintaining ɗin relationship, ta riƙe dangantaka mai gwaɓi da Isra'ila, tamkar ta tabbatar da gata da wani buƙata ko kariya da take nema daga Washington. Shi yasa suka ƙyale Larabawa 'yan uwansu, suka yadda bar su koma ɓangaren Isra'ila.
Allah ya kyauta. Mita 93.1 a lokaci ne na karɓar tambayoyi da kuma gudunmuwarku, kamar yadda za ku iya aiko da saƙonninku a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma a dandalinmu na TikTok Tara Solo mai arbata, sai layinmu na WhatsApp 090.